An riga fa an kaɗa gangan siyasar shekara ta 2027. Nan da kuke gani tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne Alhaji Atiku Abubakar tare da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i, a lokacin da suka kai ziyarar ta'aziyya wa iyalan Chief Edwin Clark, wani jigon siyasa a yankin Niger Delta wanda ya rasu a ranar 17 ga watan Fabrairun nan da muke ciki. A wajen wannan ta'aziyya ce, kasan 'yan siyasa duk yanda aka ba su damar magana sai sun taɓa abar, wato sai sun taɓa magana irin tasu ta siyasa. Atiku ya gabatar da nasa jawabai.
Nigeria. Anybody paying tribute to him and confines him to only the Niger Delta is not being fair to his services, to his sense of patriotism, and to his struggles in this country. Therefore, on behalf of the entourage that I have led here,
Da ya tashi yana gabatar da nasa jawabin, El Rufa'i ya ce,
loss.
Nobody gives Vice President Atiku Abubakar the credit for leading the economic policy making under the Obasanjo administration. Many of the things that we did from BPE to the economic team was under his
Ba wanda yake ba wa Alhaji Atiku Abubakar kan tsare-tsaren tattalin arziki da ya aiwatar a zamanin Obasanjo. Ko a lokacin da muka yi aiki tare, yawanci ayyukan da muka gabatar mun yi shi ne a ƙarƙashin jagorancinsa. Amma kawai na san kawai saboda al'ada ne irin ta mutane, ba sa tuna abubuwan da mutum ya yi mai kyau, sai abubuwan da ya yi marasa kyau. Sannan da ƙarshe ya ƙara da cewa akwai buƙatar 'yan kudancin Najeriya da kuma 'yan arewacin Najeriya su haɗa kai domin kawo sabuwar gwamnati.
Commend the work that DK Clark has done, and I call on you as a family and the other family, PANDEF, to please continue his good work. The most important part of that good work is to do what he has always stood for, one Nigeria.
Waɗannan kalamai na El Rufa'i babu raba ɗaya cikin biyu sharan fage ne na yakin neman zaɓe da ya fara yi wa Alhaji Atiku Abubakar. Wannan abu da ya faru kuwa sai tuna wa mutane wasu kalamai manya da shi El Rufa'in ya taɓa yi a baya a lokacin ana guguwar zaɓen Buhari, inda ya ce idan har zai sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP, to ashe lallai shaiɗan zai musulunta. Har ya ce kai ko ya mutu gawarsa ma ba za ta kusanci jam'iyyar PDP ba.
You were recently quoted.
Kwanan nan an jiyo ka ka ce za ka iya komawa jam'iyyar PDP ne kawai idan shaiɗan ya musulunta.
To Islam.
Yeah.
Eh, na ba da wani misali ne don nuna rashin yiwuwar Nasiru El-Rufai iya koma zuwa jam'iyyar PDP. Idan har zan fice daga jam'iyyar APC, to zan yi ritaya ne daga siyasa, in koma yin wasu abubuwa da nake yi, domin siyasa wani abu ne da na soma wato a shekarun baya. Amma kawai saboda Nuhu abokina ne kuma ya koma jam'iyyar PDP, abin yana matuƙar ɓata min rai da mutane suke tunanin zan iya koma PDP. Mu mutane ne biyu kuma mabambanta, mu abokai ne kuma 'yan uwa ne, amma kuma mutane ne daban-daban. Ko ba zan taɓa ba, ina maimaitawa, ba zan taɓa mutuwa ba a cikin jam'iyyar PDP ba, ko gawata ba za ta amince da jam'iyyar PDP ba.
Never ever be found dead in the PDP. Even my corpse will reject the PDP.
Amma hakan abin mamaki ne sosai domin ka kasance memba a wacce jam'iyyar. Ina nufin ka daɗe a jam'iyyar. Kuma yanzu ka ce baka buƙatar jam'iyyar, lallai abin mamaki ne.
Yes, I was a member of the PDP.
Eh, ni dan jam'iyyar PDP ne a baya. Ina da katin jam'iyya saboda za a tabbatar da ni a matsayin minista. Kuma katin jam'iyya na daga cikin abubuwan da ake buƙata. Amma ban taɓa zama memba mai wato aiki a jam'iyyar PDP ba. A ƙarshen gwamnatinmu mun ɗan tsunduma cikin harkokin PDP don kawo mata gyara. Na shiga kwamitoci har uku don gyara jam'iyyar PDP, kuma da kwamiti na uku ya rushe a shekarar 2010, na haƙura na tafi, ni na tafi da kaina. PDP bata ce ba ta buƙata ta ba. PDP bata kore ni ba. Na tafi ne don in ga mugunta ina gane ta, kuma na ga mugunta a cikin wannan siyasa ta PDP, shi sa ni tafiya ta.
That's why I will never
Ko ba zan taɓa komawa.
Ko da yake a yanzu ma dai ba jam'iyyar PDP ya shiga ba, amma idan ka ga kare na shinshina takalmi, to tabbas ɗauka zai yi, kuma a juru zuwa rafi da tulu, wata rana kuwa A dawo daga mu. Tunda gashi har ya fara jituwa da babban jigo a jam'iyyar ta PDP. Ko da yake wasu bayanai da ba tabbatattu ba suna cewa shi ma Atikun zai fita daga jam'iyyar PDP tare da Peter Obi, shi ma zai fita daga jam'iyyarsa ta Labour. Shi ma El-Rufai zai fita daga jam'iyyarsa ta APC. Za su haɗu, za su kafa sabuwar gangamin jam'iyyar siyasa domin tunkarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Saboda kisan baki sai gayya. To Allah ya kyauta, duk dai a dandalin ta siyasa, bari mu je jalla babbar Hausa. Ganduje ne a garin Rimin Zakara, inda wata hatsaniya ta gudana a kwanakin baya. Ya riƙa zazzago bayanai da kuma caccaka irin tasu ta siyasa ga gwamnatin Abba Gida Gida da kuma Kwankwaso.
Wannan gari Rimin Zakara, Allah jikan Abubakar Rimi, kuma wannan zakara dole sai ya yi cara. Wannan zakara, duk wani azzalumi da ya zo don ya yanka wannan zakara don kada ya cara gobe, ƙaryarsa ta yi ƙarya. Wannan zakara, ko da yake dai rashin adalci, magana tana kotu, bai kamata kowane ɓangare ya ɗauki mataki ba sai kotu ta kammala, ta bada hukunci akan abin da ya faru. Amma saboda daƙiƙanci, saboda zalunci, saboda awon igiya, gwamnatin baki da kunu, hanci da majina, kai da kora, jiki da kirki, sun ga cewa sun ɗau doka a hannunsu, domin babban matsalar shine ɗaukar doka a hannunsu. Suka rusa, suka jawo mutane asara, har suka kashe mutum biyu. Kun san muhimmancin rai, rai ko na musulmi ko ba na musulmi ba, in ba kan ka'idar shari'a ba, Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya hana ɗauki rai. Amma waɗannan mutane mugaye, ɓarayi, macuta, wannan fili so suke su sai da shi. Wannan fili wai za su gina gidaje su sayar. Kai za a da biri a wariyarsa. Shin wannan shine na farko suka rusa gini suka kashe mutane? Wannan shine na farko? Wannan ba shine na farko ba. Filin Idi, saboda su makafi ne, saboda su sun raina hankalin mutane, sun ce wai filin Idi bai kamata a yi kantuna ba domin guri ne na addini. Amma saboda ba su da hikima, ba su da dabara, ba san makama ba, sun manta cewa wai Ka'aba ba kantuna ne suka zagaye Ka'aba ba. Ka'aba da kuma fili, ko ina ka je, ko hotel ne ko kanti ne, su suka zage fili, suka zage masallacin Ka'aba. Masallacin Madina fa, masallacin Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba kantuna ne suka zage wannan masallaci ba? To amma banda daƙiƙi, in za ka ba da misali, ka yi lissafi ba lissafi ba, amma bai kamata su ba da wannan dalili ba. To tsaya ma in gaya muku dai, kai wai kunnen ku nawa ne? Ƙara 10 ku sha labari. Sun je daula dama can Gwamna Kwankwaso shi ya raba daula. A yanzu haka yana da gida a filin da aka raba. Idan ya ce ba shi da, ina so je gidan rediyo ya rantse da Kur'ani ba shi da gida a wannan guri. Ƙarya yake ko ba ƙarya yake ba? Sannan muka duba muka cewa wannan hotel tsohon zamani ne, ba a yayi irinsa. Baƙi sun daina sauka a wannan guri. Suka ce wai sun mai da shi makaranta. Ƙarya ne, ba a karatun komai, kango ne. Ana nan ana shan wiwi a cikin wannan guri. Muka ce sai mun sake masa fasali. Aka gina wa gwamnatin jihar Kano hotel irin na zamani har hawa bakwai, da lift, da babban ɗaki na taro.